Muka sai musu motoci ba saboda koyi ba, saboda su ji daɗin tafiyar da aikin. Sabbi Hilux. Wayanda a gare su kuma muka ce su ba ma mataimakansu, su ma ba saboda komai ba, a mutunta su. Kwanan baya camomi sun kawo request na a ma kansiloli, legislative council, ba saboda komai ba, saboda wasu kansiloli namu ko an kire su nan kwata, wasu ba su da mota, motar kasuwa suka shiga. Saboda a mutunta su, a mutunta kowace ƙaramar hukuma, shi yasa muka yarda da kiran da camomi suka yi, muka sai waɗannan sabbin motoci ga kowace ƙaramar hukumar mulki ta wannan jiha.
Kowane vice an ba shi ya gyara motar.
Kuma kowane vice da aka ba shi mota, an ba shi kuɗi kuma ya gyara mota da yadda yake so. Wayannan motocin dai an gani ba tukumba ba ne, sabbi ne. In Allah da za a yi shekaru ana amfani da su. Kuma a tabbatar da duk direban da za a ba, sai wanda hankalinku ya kwanta gare ku bashi. Ba magana a wani shi a senior direba, in senior direba na bai iya kula da mota, bai san wada, kada a bashi. A ba wanda an ka aminta da shi, a bashin mota, kuma ka tabbatar da cewa ya kula da motar nan. Ko ya yi ma motar nan wani gacce, ko ɗauki mataki game da shi. Kun sani kowa motar da aka gare, ko da ba ta ofisa ba, kowa ƙoƙarin shi kai shi wanke, saboda mota ta yi tsada. Saboda haka a tabbatar da cewa wanda ya san kan mota, wanda ka iya kula da mota, shi za a ba. Saboda haka ina so in yi amfani da wannan dama in hannanta wannan mota ta Legislative Council ga ta Birnin Kebbi Local Government, ga chairman na Birnin Kebbi Local Government, kuma chairman na ALGON na Kebbi State. Ga mota, ga makullai, ga allocation letter. Allah ya gode.